Ladan jihar Katsina. Mu gida.
'Yan sanda da tsaro.
Jami'ai, barka dai. Yawwa. Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro, shiri wanda yake kawo muku irin nasarori, gwagwarmayar da jami'an 'yan sanda a faɗin Najeriya suke yi domin tabbatar da lafiya, kare dukiya da kuma rayukan al'umma. A yau muna rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, wadda ɗaya daga cikin rundunoni ce wadda suka samu tarin nasara domin yaƙi da suke da satar mutane, garkuwa da kuma mutanen da kuma neman kuɗin fansa. Haka zalika akwai sauran laifuffuka da ake aikatawa. Jajircewa da kuma ƙwarewa ta jami'an wannan runduna ya zamanto sun kawar da waɗannan laifuka zuwa ƙasan ƙasa, ko kuma a ce irin ƙididdigan ma da babu ita ga baki ɗaya. Wannan runduna tana ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, haziki, fasihi kuma ƙwararren jami'i, wato kwamishinan 'yan sanda Sanusi Buba PSC. A cikin wannan shiri za mu tattauna da shi, sauran jami'ai, kakakin wannan runduna domin jin irin ɗimbin nasarorin da suka cimma cikin ƙanƙanin lokaci. Ku biyo ni a cikin shirin. Sunana Aminu Sharif.
Sunana Inspector Sani Lukman, CP Escort Commander, Kaduna State Command.
Barka dai.
Thank you, welcome.
Yawa.
Babban Inspector General na kasa ya yi rawan gani ƙwarai da gaske wurin tabbatar da cewa an samu ƙarin girma ga al'umma na 'yan sanda da kuma gidaje na wurin na zamansu da sauran abin rayuwa na kyautata aikinsu.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba.
continue to work with us as they have been doing before in terms of giving us information on crime and criminalities, and also to look at police as part of their own structure.
Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma.
It is not a structure that should be considered that comes from federal government, therefore they cannot key into it.
Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai ba za su iya shiga a dama da su ba.
The police is meant for you.
Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito.
We come from the society and
Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya.
you must cooperate with us in order to know what the problems you have within your community so that we can collectively work and solve it together. And we want people to key into this community policing initiative that the federal government came with.
Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi.
The process has started, implementation has started, and the state governors are working with the state governors to make sure that in every state, everybody keys into it at the grassroots level so that policing will be very effective.
Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Barkanmu da dawowa. Sako kenan da muka karɓa daga gurin babban sufeto janar na ƙasa, shugaban 'yan sandan rundunar Najeriya, wato Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI. A yanzu tunda muna rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda mai gayya mai aiki jagoran ita wannan runduna, kwamishinan 'yan sanda Sanusi Buba PSC ike jagoranta, za mu tafi kai tsaye domin jin ɗan bayanai na nasarori da ya cimma da kuma dabaru da aka samu wajen daƙile al'amuran garkuwa da mutane, neman kuɗin fansa da sauran laifuffuka. A tare da ni akwai Bilkisu, da ita za mu je wannan ofis ɗin. Bismillah.
Ina son baka tabbacin cewa ita wannan shirin ta Puff Adder, musamman a nan jihar Katsina aka fara ƙaddamar da ita. Shi Inspector General na Police da kanshi ya zo nan a Batsari aka ƙaddamar da wannan shirin. Daga nan waɗansu jihohi suka nan suka fara ƙaddamar da nasu. Kuma alhamdulillahi mun samu nasarori sosai a ƙarƙashin wannan shiri da babban Inspector General na 'yan sanda na ƙasa ya ƙirƙiro da ita na Puff Adder, saboda a yi maganin matsaloli da ake samu a jihar nan game da ta'addancin nan na garkuwa da mutane da kuma sace-sacen shanu da fashi da makamai. Fasaha zamani na technology kenan wadda aka ƙirƙiro yanzu da 'yan sandan ƙasan nan suke amfani da shi har da mu ma wurin samun nasarar kama 'yan ta'addan nan da kuma gane ko ina suke. A ƙashin gaskiya an samu nasarori na ƙwarai da gaske amfani da mukan yi da su a cikin 'yan shekarun nan. Wato community policing dai abu ne wadda ya kamata jama'a su gane ya zama yayi da ake amfani da shi yanzu ko ina duniya. Ko ina a duniyan nan ana son a yi amfani da community policing. Menene community policing? Ana son a mayar wa jama'a aikin lura da tsaron kansu. Jama'an karkara ko kuma jama'an da muke policing ɗinsu su kasance suna da na cewa a harkan tsaron kansu. Duk abin da ya shafi tsaro da ke haddaman mutane ya kasance sun samu na cewa a ciki. Kaga jama'a su suka san wane irin matsaloli suke samu na tsaro. Su suke zaune da marasa gaskiyan nan, sun fi kowa sanin su. Su suke zaune da mutane ma mutanen ƙwarai waɗanda ya kamata 'yan sanda su jawo jiki wurin taimakawa jama'a ga harkokin tsaro. Saboda haka ya zama dole 'yan sanda su samu yarda da amincewa na jama'a. In 'yan sanda suka samu yarda da amincewan jama'a, to kaga jama'a za su ji daɗin haɗa kai da 'yan sanda wurin maganin matsalolin nan da ake samu na tsaro. So shi ya sa maganan community police ɗin nan ya zama ya yi tasiri, kuma muna ganin shi zai fi samun karɓuwa ga jama'a, zai fi samun nasarar wurin yaki da 'yan ta'adda a ƙasar nan. Muna godiya wa Allah da ya taimaka mana wurin samun waɗannan nasarori da muka samu na kama 'yan ta'addan nan masu garkuwa da mutane sosai da kuma goyon bayan jama'an jihar Katsina. Domin mun samu goyon baya ƙwarai ga jama'an jihar Katsina wurin samun waɗannan nasarori. Kuma ina son in yi bayani akan taimako da muke samu ga gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin gwamnan jihar Katsina, Bello Masari. Masari ya taimaka ƙwarai da gaske da abokan aikinsa na jiha. Sun taimaka ƙwarai da gaske, musamman wurin wannan shirin da aka yi na sasanci da wayannan 'yan ta'adda. Wayanda ba su fahimci menene sasancin nan take nufi ba, sun ɗauka kawai sasanci ne aka je aka yi da ɓarayi da marasa gaskiya da sauransu. Abin ya wuce nan. Abin ya kai ga wani matsayin da gaba ya shiga tsakanin wayannan makiyaya da manoma. Manoma ba su iya zuwa daji, makiyaya ba su iya zuwa kasuwa ko su je asibiti. To kaga ya zama babban barazana ga zaman lafiya a ƙasa. So amma tun da aka samu wannan sasancin nan, kowa hurɗa tsakanin makiyaya da manoma yana ci gaba lafiya lau. Akwai dai 'yan matsalolin da ba za a can ba za a rasa ba. Ko ina kuma a duniya akan samu 'yan matsalolin tsaro. Amma abubuwan ba su ɓaci kamar yadda suka kasance a shekarun baya ko kuma a watannin da suka gabata ba.
Babban Inspector General na kasa ya yi rawan gani ƙwarai da gaske wurin tabbatar da cewa an samu ƙarin girma ga al'umma na 'yan sanda da kuma gidaje na wurin na zamansu da sauran abin rayuwa na kyautata aikinsu, aikin 'yan sanda gaba ɗaya. An samu ci gaba ƙwarai da gaske, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Shi ya sa ma 'yan sandan suka samu ƙarfin gwiwa wurin gudanar da aikinsu kai tsaye ba tare da an ce na ce ba.
Lalle ba ƙaramar nasara babban kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, kwamishinan 'yan sanda Sanusi Buba PSC, ya cimma a ɗan ƙanƙanin lokaci da ya kai yana fafutuka na ganin cewa an magance matsalolin garkuwa da mutane, satar mutane da kuma neman kuɗin fansa. A yanzu shirin zai gangara zuwa ofishin babban kakakin ita wannan runduna domin jin ƙididdiga da kuma ƙarin bayanai kan irin nasarorin da aka cimma daban-daban wanda suka haɗa da ɓangaren fashi da makami, garkuwa da mutane, sace-sace, harkar illolin ga kayan maye da dai sauransu.
An kama akalla ba ƙasar ba waɗanda ake zargi da manya-manyan laifuka a mutane kimanin 1,907. A cikin waɗannan 1,519 na laifukan da aka yi wa 'yan sanda rahoto. Sannan 1,256 an riga an kai su kotu a cikin jihar Katsina, kotuna daban-daban inda suke, wasu an yanke musu hukunci, wasu kuma daga ciki suna sauraron a yi musu hukunci. A yaƙi da muke yi na satar shanu a jihar Katsina, shi ma a fafatawar da muka yi mun kashe 'yan ta'adda ɓarayin shanu guda takwas, mutum 44 daga cikinsu muka kama su, kuma mun raunata biyar daga ciki. Sannan aƙalla ba a ƙasar ba a wannan shekara mun sami dabbobi daban-daban guda 435, waɗanda yake 359 shanu ne, 61 daga cikinsu tumaki ne, jakuna bakwai da raƙuma guda bakwai da kuma akuya guda 36. An yi nasara lokacin da muka kama 'yan fashi da makami mutum 170, waɗanda yake kuma 106 daga cikinsu muna zargin su da laifi na sata da garkuwa da mutane. Har ila yau a ƙoƙarin da muke yi da fafatawa da muke da ta'addanci, mun kashe biyu daga ciki, kuma mutum 44 su ne waɗanda muka ceto a hannun waɗannan 'yan ta'adda. A wannan shekara ita gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari CFR, aka zo da maganar sasanci, kuma an yi nasara a wannan maganar sasanci, tunda ƙananan hukumomi guda takwas da suke a cikin birnin jihar Katsina, da suke jihar Katsina, waɗanda aka ayyana su suna fama da matsala ta tsaro, wato tun daga ƙaramar hukumar Jibiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa, Ɗandume, Faskari da ƙaramar hukumar Sabuwa. Waɗannan ƙananan hukumomi su ne aka ayyana su kuma ake fuskantar matsaloli na maganar tsaro a jihar Katsina. Kuma mai girma gwamna da kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina da sauran jami'an tsaro mun kewaya inda aka shiga cikin dazuzzuka domin a tattauna da waɗannan mutane waɗanda ake musu lakabi da kwamandojin daji. Da yawa daga cikinsu sun ajiye makamansu kuma sun karɓi tuba. A wannan yunƙuri a wannan shekarar sai da suka ba da mutane waɗanda suka kama a hannunsu mutum 30. A rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, a fafatawar da take yi da yaƙi da ta'addanci, an yi nasara lokacin da aka samu bindiga ƙirar AK-47 guda 28. A cikinsu akwai wata da ake kira Tabo 21 rifle. Wannan bindiga ce wacce yake a Najeriya ma ba ko ina ake ganin ta ba. Ina kira ga mutanen jihar Katsina, musamman waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas Inda muke fuskantar wannan barazana da cewa lallai bai kamata mu bar jami'an tsaro da wannan aiki ba. Ya kamata ga baki ɗaya mu fito mu haɗa kai da jami'an tsaro domin mu kare garuruwanmu, domin mu kare gidajenmu, domin mu kare 'ya'yanmu, mu kare matanmu daga satar da ake musu, a tafi da su daji a yi musu abin da aka ga dama. A zo garinmu muna ji muna gani mutum ɗaya ya zo da bindiga ya harbi sama, watakila ma bindigar nan ta toka ce ko mai fulogi, kowa ya bazama ya cikin daji a gudu a ban musu gari sai abin da suka ga dama suka yi. Wannan lokaci ya wuce. Mu fito mu yi jihadi, mu kare dukiyoyinmu, mu kare rayukanmu, mu kare matanmu da 'yan uwanmu, mu kare garuruwanmu. Wannan idan muka yi haka muka haɗa kai da jami'an tsaro, to insha Allahu idan suka zo sau ɗaya sau biyu suka ji turjiya, duk lokacin da suka zo sai mun yi nasara da su. Kuma wannan tun da muka fara wannan shi yasa tun daga watan Janairu har zuwa yanzu muke samun wannan ɗimbin nasarori, domin al'ummar jihar Katsina sun ce enough is enough, wato wannan ta'addanci ya isa haka. Saboda haka muna aiki tare da su, ba abin da za mu ce sai dai mu ce al'ummar jihar Katsina mun gode da irin haɗin kai da goyon baya da kuke bamu.
Masu kallo, kun ji irin tattaunawa da bayanai daga bakunan jami'o'i daban-daban, musamman ma kakakin ita wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Katsina. A yanzu ina ganin kai tsaye shirin za mu tafi shirinmu na Taɓa Ka Lashe domin jin ƙididdigar irin nasarorin da aka cimma cikin ƙanƙanin lokaci, duka ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda na 22 a wannan runduna ta jihar Katsina, Sanusi Buba PS.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla 65%. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla kaso 40%. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 30%. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla 75%. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla 25%. Laifin sata ya kai aƙalla 15%. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla 45%. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla 65%. Laifin kisan kai ya kai aƙalla kaso 80%. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla 15%. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla kaso 20%. Laifin faɗa tsakanin iyalai ya kai aƙalla 15%. Faɗan manoma da makiyaya ya kai aƙalla kaso 10%. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
Masu kallo, zangon Taɓa Ka Lashe kenan. Kun ji irin ƙididdigar nasarorin da wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Katsina ta cimma, irin kaman barayin da ta yi, hole da aka yi musu, makamai da aka kama, shanu da aka kama, haka zalika kuma da hana afkuwar laifuffuka da dama cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan shi ya janyo cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin wannan runduna tare da 'yan sanda da suke aiki da al'umma, wanda ake kira community policing. Wannan ne yasa za mu fita domin jin ra'ayoyin al'umma kan irin rawar da wannan runduna take takawa, mu'amalar da take da ita, da kuma dagewa kan tabbatar da tsaro da kare dukiyoyin al'umma. Ku biyo mu domin mu ji ra'ayin al'umma.
Koma can jihar Katsina.
Dama shi kullum shi ɓata gari dama an san matsayin shi a cikin al'umma, domin ɓata garin ne. Kuma duk yadda ya kamata a zamanto cewa an yi abin ɗin shi, an takura shi ko kuma an riƙe shi ya kada ya yi ɓannar da ya saba, don shi ɓata gari kullum aikin shi na ɓata gari ne. To abin da kawai shawara za ta kama shi ne cewa a ga an tabbatar da cewa duk irin inda wa'annan suke an san mazauninsu kuma an san irin abubuwan da suke yi.
Idan muka kalli aikin ɗan sanda, Mun san aiki ne wanda yake buƙatar natsuwa, hankali da jajircewa. Dukkan wani aiki wanda za ka yi wanda ya shafi za ka yi hulɗa da al'umma, mace ko namiji, mai hankali da mara hankali, ya zama wajibi ka zamana mai natsuwa, mai hankali, mai kuma son yin abin, because sai kana da commitment sannan za ka iya yin abu a ci nasara. Saboda haka aikin ɗan sanda, tsakanin ɗan sanda da al'umma ya zama wajibi a samu kyakkyawar alaƙa. Idan muka kwatanta aikin ɗan sanda da sauran ayyukan jami'an tsaro, sun sha bamban ta fannoni daban-daban. Ɗan sanda tare yake da al'umma. A koda yaushe ɗan sanda yana nan tare da talaka, yana nan tare da ma'aikaci, yana nan tare da mai muƙami, yana tare da saraki.
Mu koma can jihar Katsina.
Dama ya ce mai in na samu inda za a samu kuɗi in kira shi, sai ya ce man to kuma ba a samu kuɗi ba za a tafi da wani a gida.
To ko me ne ja ra'ayinki kika sa wannan diyar kishiyar taki guba ta ci a cikin abinci?
Lokacin za a aure ta da aka sake ni.
Ana tuhuma ta da wasu yara da muka ɗauka ni da Abdulrahman muka kai Batsari, aka ba mu 150,000.
Lokacin da muka fara da shi sati 2 da suka wuce, na ce mai ina buƙatar miliyan 2, na kira shi, na ɗau lambar shi a kwantina. Shi ba na ɗau lambar shi zuwa can ya kashe shi sai za shi masallaci. Bayan sako sallah sai zai kira ni. Bayan na ƙara kiran shi ya ce waye? Na ce muna son mu haɗa da kai wani business ne. Ya ce ni ban san ka, ka ƙara kiran saboda kan zage. Zuwa can na ce to ina buƙatar miliyan 2. Ya ce shi yanzu ma ko 100,000 bai da su. Shi ne ce to, ya ce nawa zan ba, nawa kake buƙata? Na ce nawa za ka ba da? Har dai muka kai 20,000. Na ce in baka ba da za mu zo mu ɗauke ka.
Za ku zo ku garkuwa da shi?
Za mu zo mu garkuwa da shi.
Ranar Juma'a da ta wuce, ina kan mashin ya kira ni, shine na ce mai ya bari ina kan mashin, in na sauka zan kiraya. To ban kiraya ba, shine ya kira ni da kanshi. Yana mun magana akan akwai kasuwar da za mu yi da shi. Na ce ni ban san ka ba, ba wata kasuwa da za mu yi da kai. Na kashe wayata. To shine ya ƙara kira na akan cewa zai zo har gidana ya ɗauke ni, sai na ba su miliyan 10.
Bai yi ƙasa a gwiwarsa ba, shi mai ƙara ya garzayo ya zo ya mana rahoto, kuma Allah ya ba mu nasara muka yi amfani da dukkan wata hikima da muke da ita. Allah ya ba mu nasara muka kama a wannan bawan Allah Habibu Alhaji Sani, ɗan shekara 25. Sai kuma a kes na biyu, wannan da kuke gani shi ma muna zarginsa da laifi na maganar sata da garkuwa da mutane. Ya yi wa wani mai suna Umar Balarabe, wanda yake kuma tsohon soja ne na Nigerian Army, korarre kenan zan ce, ɗan shekara 40, ɗan Kukar Gesa da ke cikin birnin Katsina. Ya yi wa wani bawan Allah ikirari maƙocinsa cewa ko dai ya kawo naira miliyan 5 ko kuma ya sa a zo a sace shi a garkuwa da shi ko iyalinsa.
Akwai shi wanda ake magana kan shi mai suna Inda. Maƙwabcina ne, muna zama unguwa ɗaya, muna wasa da shi lokaci zuwa lokaci. Wata rana kawai na ce ni ko bari in ma Inda text. Na tura mishi text na ce to Inda, za mu zo gidanka, ka aje 5 million. In ba haka ba to kawai za a tai da kai. Na tura mai text ɗin nan, sannan na tura mai ban ma, sannan kuma na ma wuce ban ƙara mai waya ba, ban ƙara tura mai text ba. Daga baya.
Tun yaushe ka tura mar?
An yi tun farkon wannan watan.
To me yasa baka koma ko ka buga masa waya ka ce kai ne ka bugo ba kuma wasa kake?
Eh, tun lokacin ma da ne da yake ba ma lokacin ba zama nake ba ban garin, sai ina dawowa shine aka kawo report aka ce to aka mutanen ku suka je suka same ni suka ce to yanzu ana nema na za a yi bincike.
Kuma wannan bawan Allah da kuke gani wani lokaci can ya taɓa shirya yanda ya kidnapping ɗin kansa da kansa. Ya shirya yanda aka sace shi kuma aka biya kuɗin fansa, wanda daga baya bayan mun yi bincike muka gane cewa shi ya shirya manaƙisa wacce yake don a karɓi kuɗi a hannun 'yan uwansa.
Farko dai ranar Asabar da safe, Janairu ya kira wani aboki na wanda muke unguwa ɗaya da shi a Wuduru. Ya ce mai ya zo nan sabon titin kwaɗa unguwarsu mu haɗe za mu yi wata magana da shi. Muna zuwa ne ya hiɗi mai yadda za a yi, ya ce a samu mai ƙurƙura sabuwa haka. Sai a sai tsakuwa guda biyu. Sai a ce mai zai kai mu bayan Arabian Quarters inda ake sabbin gininnika. Shi Nasiru Wanda yake unguwar mu shi aka ba kebul ya riƙe ga hannun shi, kuma Aududu shi ya riƙe wuƙa.
Na'am.
Sai aka je can wajajen, ana zuwa yadda aka yi shi aka yi tare gehen hagu na hitowa ƙwarƙwarai. Shi Aududu ya tare gehen dama. Idan ana tsayawa daidai inda muka yi da shi zai aje mu, sai Nasiru ya sa mai kebul, shi kuma Aududu in ya yi yunƙuri ya buga mai wuƙa. To lokacin da ya sa mai kebul ɗin ya yi yunƙuri ya kawo bugu, sai Aududu ya buga mai wuƙa ga ciki. Nan muka sake shi muka sa shi wani gida. Muna cikin tahiya kan hanya sai wani mai 206 ya biyo mu. Ya tsaida mu, muka ga ya cimma mu kawai muka ruga muka yi ta ban daji.
Jama'a, a halin yanzu da haka muka kawo ƙarshen shirin na 'yan sanda da tsaro a wannan mako. Kun ga irin tattaunawa da muka yi da jagoran wannan runduna, wato kwamishinan 'yan sanda Sanusi Buba PSC. Haka zalika kun ji irin bayanan da kakakin wannan runduna shi ma ya gabatar, da kuma holan da aka yi na masu laifuka daban-daban a ɓangarori daban-daban, waɗanda suka kama daga masu satar mutane, masu shatar shanu, masu garkuwa da mutane da kuma masu neman kuɗin fansa da sauran laifuffuka wanda suke afkuwa a wannan runduna ta da take samu a wannan jiha ta Katsina. Kun ga kuma irin namijin ƙoƙari da jajircewa da dabarun aiki da jami'an 'yan sanda na wannan runduna suke a kodayaushe domin tabbatar da lafiya, tsaro da kuma kare dukiyoyin al'umma. Idan akwai shawara, ƙorafi ko makamancin haka kuke da shi kan wannan shiri ko na gaba, akwai lambobi da aka tanadar na karta kwana, za ku iya tuntuɓar hukumomin kai tsaye domin don ku suke aiki. Kar ku manta dai ɗan sanda abokin kowa ne, beli kuma kyauta ne, sannan ko da yaushe su hannayensu da a zaune suke domin su tabbatar da cewa an samu wanzazziyar lafiya. Haka zalika akwai fejinmu na shafukan sada zumunta wanda za ku tuntuɓa domin tattaunawa don kuma amsa wasu tambayoyi ko kuma ƙorafe-ƙorafen ku kai tsaye. Da haka nake cewa a madadin dukkanin kafatanin ma'aikata da suka taimaka suka kawo muku wannan shiri na 'yan sanda da tsaro a wannan mako, nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Sunana Aminu Sharif.
Shawara wurin al'umma, daga an ga mai laihi ba kamata ya a ɗaure mai gindi ba ko a bashi goyon baya, a bayyanar da shi.
To da mun ka rubuta mun ka ce ko a ba da kuɗi ko kuma a yaƙi galange.
Duk wanda ya san jihar Zamfara ya san jiha ce wadda take fuskantar ƙalubale na tsaro.
Domin in faɗa musu manufa akan cewa tsaro ba yiwuwa dole sai da su, kuma su ne tsaro domin su a tare da waɗanga da ke aiwatar da abubuwan da ake gani na asha a cikin al'umma.
'Yan sanda da tsaro.